Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. Wanda a cikin wannan bidiyon namu na yau zan mana bayani akan yadda ake gyara matsalar app pending a Play Store. Sakamakon da yawa 'yan uwa suna tambaya, idan za su yi downloading application a Play Store, za ku ga yana ta ba su matsala, ya ta nuna pending, ya ta pending, amma ba zai downloading ba. To, duk wanda wayarsa take ba su irin wannan matsalar, ga yadda za ka yi ka gyara ta da kanka ba tare da ka sha wahala ba. Don ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Abin da za ku fara yi shine za ku je cikin setting na wayarku. Bayan kun je cikin setting na wayarku, sai ku duba ku gani. Yanzu zan shiga cikin setting na wayata. Bayan na shiga cikin setting na wayata, sai ka duba ka ga, ka je ka lalubo dukkanin application na wayarka. To amma a nan gurin za ku ga wayoyi daban-daban suna da kalar setting nasu daban-daban. To saboda haka duk ma inda naka yake za ka je ka lalubo shi, amma ni nawa yana nan gurin, don haka zan shiga nan gurin. Kai kuma za ka je ka nemo inda apps ɗinka yake kai ma. Idan kuma kana amfani da irin wayar da nake amfani da ita, Smart 5, to za ka shiga kai ma inda na shiga. Daga nan sai ka zo ka duba inda aka rubuta app setting. Bayan ka riga ka shiga nan gurin app setting, za ka iya searching ɗin application ɗin, sakamakon dukkanin application ɗin na wayanka suna ciki. Za ka danna shi mai Play Store. Gashi nan, to sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, sai ka zo ka duba inda aka rubuta storage and cache. Daga nan sai ka zo ka danna clear storage, sai ka ƙara danna clear cache. Bayan ka riga ka danna waɗannan abubuwan guda biyu, daga nan sai ka zo ka yi baya haka kamar haka, sai ka zo ka danna waɗannan ɗigo guda ukun daga sama a gefe, sai ka danna uninstall update. Bayan ka yi haka, to daga nan za ka ga in sha Allah wannan matsalar ta daina baka matsala. Idan kana kallon wannan bidiyon a cikin Facebook ne a shafin mu, to za ka zo ka danna inda na rubuta maka ga link ɗin. Idan kuma baka ga link ɗin ba, zan ajiye maka shi a cikin description idan a YouTube kake kallon bidiyon, ko kuma a cikin comment. Da haka za ka zo ka duba inda aka rubuta nan gurin shamstech.com. Sakamakon a cikin wannan pejin dukkanin wasu abubuwa da ba ma yin bayanin su ma a cikin bidiyo, muna yin bayanin su a cikin nan gurin. Za ka zo za ka duba ka ga dukkanin su step by step, mun yi bayanin komai da yadda za ka gyara matsalar. Gashi nan, gashi nan a rubuce. Za ka shiga ciki ko ina ka tsaya ka karanta, za ka ga abubuwan duka ba su da wani matsala. Daga nan idan ka koma cikin Play Store naka, za ka na downloading ɗin dukkanin application ɗin da kake buƙata ba tare da ka sha wahala ba. Ka gani, da ka yi searching nan za ka zo, misali yanzu wannan kana so ka installing ɗin shi haka. To za ka zo idan ka danna nan, to za ku ga irin wannan matsalar, gashi nan pending. To bayan ka danna, sakamakon ni bana son yi downloading ɗin shi. Bayan ka riga ka danna, za ka ga yana ta pending, yana ta pending haka. To wannan shine matsalar. Amma idan ka bi waɗannan steps ɗin da na yi bayani a farko, za ka iya gyara su ba tare da ka sha wahala ba.